Hakika burin kowane irin musulmi a rayuwarsa shine ya cika da imani ya kuma haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Shi yasa Allah ya ce wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fatan haɗuwan shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aikata aikin na ƙwarai, ya aikata aiki na ƙwarai, kar ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bautansa. Shi dai a koda yaushe yakan zama abin farin ciki, abin murna a ga mutum ya cika da kalmar shahada a lahazar ƙarshe ta rayuwarsa. Kaje abin baƙin ciki ne, abin takaici ne baki ya kasa furta kalmar shahada a lokacin da ake furta mata kalmar shahada, ta kasa furtawa saboda zunubin da ta aikata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙanta ko ku furta ma wanda za su mutu daga cikin ku, wanda suka halarci gargaran mutuwa. Annabi ya ce ku dinga faɗin musu kalmar shahada. Domin duk wanda ya ce, annabi ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah, duk wanda ya zamanto ƙarshen kalmarsa da zai faɗa ta barin duniya ita ce la ilaha illallah, annabi ya ce da khalal janna, zai shiga aljanna. A ƙarƙashin wannan ina so in kawo mana ƙissa wacce take da izina ga dukkan musulmi kan abin da ya shafi mutum ya gagara da cikawa da kalmar shahada. Kuma akwai abubuwan da sukan hana mutum ya cika da kalmar shahada, ma'ana ya rasa cikawa da imani. Daga cikin wannan abu akwai wani mutum daga cikin bayan Allah wanda suka gabata, ina ga kamar Ja'far bin Mansur ne ya yi bayani kan abin da ya shafi akwai wani bawan Allah da suke yawan haɗuwa a masallaci, suna sallan jam'i kuma suna yawan gaisawa. Wata rana sai ya zo ga baya ganin bawan Allah nan kwana biyu. Shikenan, a ɗabi'a irin ta magabata, a duk lokacin da suke mu'amala da kai a masallaci suka ga ba su ganin ka kwana biyu, sukan leƙa har gidanka su duba ko lafiya ko ba lafiya ba. Wannan bawan Allah ya tafi har gidan wannan mutumi domin ya je tabbatar da lafiyarsa ko ba lafiya ba. Ya ce yana zuwa sai ya gan shi a kwance a halin tausayi a cikin wani mummunan yanayi ta rashin lafiya. Da ya same shi a wannan yanayi, ya ga alamun wannan rashin lafiya ta alama ce ta komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai take a nan sai ce masa, ɗan uwa, ka ce la ilaha illallah. Wannan bawan Allah bakinsa ya sarƙe, ya kasa faɗin la ilaha illallah. Ya ce, ɗan uwa, na ce ka ce la ilaha illallah. Buɗan bakinsa sai ya ce, Allah ya sha makance ni tsakanina da wannan kalma. Sai ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ɗan uwa, ba da kai muke sallan jam'i ba, nake ganin ka kana azumin nafila, nake ganin ka kana abubuwa na alheri. Sai ce, ko shakka babu da ni ake yi, amma ko shakka babu har zuciyata wallahi babu ikhlasi, ba dan Allah nake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce, saboda me? Ya ce, na kasance a bayyana kan bayyana muku kirki na, amma a ɓoye nakan sha giya, kuma wannan ba shine karo na farko da Allah ya jarabce ni da wannan rashin lafiya ba. Yaya ya faru? Karo na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ni da wannan rashin lafiya, na sa ‘yata ta ɗauko min alkur'ani mai girma na karanta in tawassuli da shi, in nemi Allah subhanahu wa ta'ala in masa alƙawarin ba zan sake koma zuwa ga abin da nake wanda ba kowa ya sani ba sai shi. Take a nan ‘yata ta ɗauko min alkur'ani, ina dubawa na yi karatu, Allah ya bani lafiya. Karo na biyu na sake komawa, maimakon in tuba in cika alƙawarin da na ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai na sake koma zuwa ga wannan dai zunubi da baya so. Allah ya sake jarabta ta da rashin lafiya, da dai sake sa ‘yata ta ɗauko min alkur'ani karo na biyu in karanta, na karanta, na yi tawassul da shi, na ce ma Allah wannan shine abu na ƙarshe, wannan kuma shine alƙawari na da kai na ƙarshe, ba zan sake koma ma wannan zunubi ba. Allah ya bashi lafiya, ya amshi wannan buƙata tashi, ya bashi lafiya. Haka nan ya sake komawa zuwa ga mafi munin hali da yake a baya. Me zai faru? Shine a karo na uku shine ka zo ka same ni a wannan yanayi, fuskata ta yi baƙi. Na sa ‘yata ta ɗauko min alkur'ani don in karanta. Dubawa da zan yi na gaba baƙi ko ɗaya, Allah ya rufe min ido na, bana ganin komai a cikin alkur'ani. Ya ce, wannan alkur'ani da nake ganin ga ayoyi nan kai baka gani? Ya ce, bana gani. Na gane cewa rahamar Allah ta riga ta yi nisa gare ni.
Ya ce ba za ka iya faɗin kalmar shahada ba? Ya ce ba zan iya faɗi ba. Gashi yana iya magana, amma kalmar ta la ilaha illallah ta gagare shi faɗe ta. Haka nan ya cika ba da imani ba. Wannan yana nuna maka cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama, akwai damar da Allah zai baka ta ƙarshe wanda babu wata kuma kamanta. Daga nan ka tafi kenan, babu sauran uzuri. Wannan yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya lizimta. Duk abin da ka san kana ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto cewa kana nazari, kana duba cewa ya ƙarshen ka za ta zama. Kasancewa dama ce Allah ya baka, yau in kai, gobe ka tashi lafiya lau, jibi ka sake yi, akwai randa ba za ka sake tashi ba. Kuma dama ta ƙarshe da Allah zai baka, ko kai amfani da ita ko kai wasa da ita, wannan ya rage naka. Wannan yana daga cikin kissoshi masu muhimmanci da ya kamata mutane su riƙa dubawa, su san cewa akwai babban ƙalubale a gabansu ta cewa a tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Allah ya ce wa anibu, a wata ayar kenan, anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun. Wattabi'u ma ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azab baghtatan wa antum la tash'urun. Har dai zuwa dai ƙarshen ayan nan da Allah yake magana a tuba, wa anibu ila rabbikum afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Duka Allah ya baka ƙofa. To akwai ƙofa ta ƙarshe wanda babu wata, ita ce ƙofar da an rufe maka ƙofar tuba, shikenan sai da ka koma zuwa ga Allah da abin da ka aikata. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tsari da faɗa cikin mawuyacin hali irin wannan, ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la.